Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin mace. Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin Harful Mimi, babi da yake magana akan mace, babi na 54. Sannan Muhammad ibn Sirin ya kawo shi a cikin Tafsir Alam, shafi na 95, babi da yake magana akan ainihin mafarkin ainihin alfatat, shine budurwa ko a ce mace matashiya. Abin da yake fassara shine idan mace kyakkyawa ce, tana da duk irin abin da ake buƙata na sifa wanda za a iya ganin ta a yi sha'awarta ko a ji ana son ta saboda kyanta da yanayinta, to lallai wannan duniya ce kai tsaye za a samu. Mafi kyawun, wato mafi muhimmanci ko mafi kyawun abin da ake so a gani a mafarki na mata shine a ga balaraba, wadda take watan kamar farar mace, kuma ƙabilar Larabawa ta fi kowace kyau a yanayin mafarki, an fi son a ganta a cikin mafarki. Kuma a ganta wadda ba a santa ba ta fi alkhairi akan wadda aka sani, kuma ya fi ƙarfi mafarkin. Da haka mutum ya mafarkin mace mai ado kuma balaraba kyakkyawa kuma bai santa ba, lallai yana nuna akwai alkhairi babba da zai zo ya same shi. Mai yiwuwa duniya ce za ta shigo. Amma idan mace ta zama mummuna, baƙa, mai yiwuwa dogon ta yayi yawa ko a ce bisa ko tsawo ko gajartar ta yayi yawa ko faɗin ta yayi yawa ko muni, to wannan Wahid Abdulsalami Bali Al-Misri a cikin littafin sa Wuƙaya, shafi na 68 zuwa 69, abin da ya magana cewa yayi wannan kawai aljana ce take son ta yi mutum wasa, ba ya da kyau. Amma idan ta zama kyakkyawa ce, a gaskiya yana nuna wata shekara ce za ta bijiro mutum da alkhairi da nasara, ko mai yiwuwa in Allah ya yarda zai samu watan buɗi a wannan shekarar da abin da ya sa shi farin ciki. Salamu alaikum.